Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin littafin mu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Raihana suke dawowa daga Maiduguri, take biyawa ɗakin Ummu don ta gaida ta, ta tattara Rayyan a can. A nan ne muka dakata, yanzu ko za mu ɗora. Sit ne ya biyo baya tana takura saman kafet ga ta a saitinsa, yayin da shi kuma ya tsare ta da ido yana son ta ɗaga kai su haɗa ido saboda saƙon da yake son aika mata. Kamar ta san da hakan ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsunta da suka sha lalle. Gaba ɗaya jinta take duniya ta takure ta gu ɗaya. Ji take kamar ko ina yi ake da ita, ji take kamar kowa zarginta da zaginta yake. Hakan shi ke ƙara ƙuntata mata zuciya. Sai dai duk da haka zuciyarta na mata zullo tare da gaya mata kallon ta fa ake daga gefe guda. Sai ta ɗaga kai a hankali don ta tabbatar. Bai kuwa yi ƙasa a gwiwa ba ya aika mata da saƙon. Take kuwa ya isa gare ta har kwanyarta, wanda ya haifar mata da wani kasala ta daban. Ta janye idonta tare da lumshe su, ta ja numfashi can ƙasa ta sauƙi. Sai ta maida kanta ta kwantar kan kafafunta, bata sake muradin kallonsa ba dan ta fahimci abin nashi mugunta ne. Duk lokacin da ta yi niyyar wancakali da shi sai ya ruguza mata shiri. Duk sanda zuciyarta ta soma jin zafinsa sai ya sauya wa zuciyarta ta akala. Ta daɗe da sanin Rayyan ɗan garari ne, bai iya riƙe soyayya da sauƙi ba, bai iya sanya wajen cimma muradinsa ba. Cikin wannan yanayin Ummu ta yi sallama, sif ɗinta ta buɗe ta fiddo wani ɗan akwati mai azabar kyau ta ajiye wa Rihana. Ke da ‘'yar uwarki ne, ita na bata nata. Tun kafin ta buɗe ta soma godiya. Sai ki duba, in ji Ummu ta faɗa tana ficewa a ɗakin. Kamar wadda aka tsikara ta miƙe, ita ma ta ɗauki akwatinta tana shirin bin bayanta. Cikin azama ya sha gabanta tamkar za su haɗe jiki har sai da ta yi baya. Haba yarinya, biki isa ba. Ai sai kin biya farashin abin da kika yi min. Cikin rashin fahimta take duban sa, girarsa ya ɗage sannan ya ce, kina nufin duka abin da kika yi biki sani ba? Ok, zan lissafa miki. Na farko, kin yi tafiya babu izini na. Na biyu, kin ɗauke min mata ta bi ki can. Na uku kuma, daga dawowar ki kin zo kin ishi mutane da kallo har sai da kika. Dan Allah ya Rayyan, ya ishe ni, matsa na wuce. Ta ƙarfi ce hanyar, ya ba ta amsa kai tsaye. Sai ta raba gefensa za ta wuce, ya tare hanyar, ta sake komawa ɗaya side ɗin, nan ma ya bi ta ya tare. Haka suka dinga yi har ta gaji, sai kawai ta saka masa kuka. Abin da yake nema dama kenan. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tarairayo ta jikinsa. Zamewa ta soyi, sai dai ina, tuni ya so kashe mata jiki. Sai ta samu kanta da yin lufkan ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. Kafin daga bisani ta sauya dukkan hannayenta ta ture shi. Sai yayi baya luhu kamar zai faɗi, sai kuma ya turje ya tsaya tare da faɗin, "Wash!" Waiwayowa ta yi ta dube shi ga zatanta ko wani abu ne ya same shi. Saɓanin haka ta gani ya zuba mata ido yana dubanta. Suna haɗa ido ya kashe mata idonsa ɗaya haɗi da sakin murmushi. Ƙasa ƙasa ya ce da ita, "Raihata." Takaici ta ji ya kama ta. Da hanzari ta ɗauki akwatinta ta fice, hawaye na layi kan fuskarta. Shi ɗin ma bai hana ta ba don ya san me ke damunta. Zuwa wani lokaci ya san dole kukanta ya tsaya. Haka ta dinga wuce jama'a kanta sunkuye don kada su ga fuskarta. Allah ya so ta ma duhun magariba ya so ma kawo jiki, don haka ba wanda ya kula har ta isa can bayan gidan, wajen babu kowa. Hakan yasa ta yi zamanta a nan. Allah ya sani tana ƙaunarsa har cikin jininta, to amma tana jin hakan san bai da wata fa'ida tunda suka yi tarayya da ‘yar uwarta. Bai da amfani, bai kuma kamata su raba abu guda da kowacce ke so ba. Tana ganin mafi kyau ta sallama mata, sai dai sam Rayyan ya ruguza tsarin ya hana damar. Ita ma kuma Rumanan ta biye mishi saboda farin cikinsa. Washe gari aka gabatar mata da kamu mai matuƙar ƙayatarwa, yare uku ne suka haɗu a gun, saboda haka dole abin ya burge ka. Kowa na ƙoƙarin nuna tashi bajintar da kuma al'adar. Ga Hausawa, ga Buzaye, ga uwa uba iyayen gida bare-bari wato Kanuri. Kusan komai da Raihanan ta saka ko ta yi amfani da shi iri ɗaya ne da na Rumana. Wannan kuwa tsarin Raihana ne. Rumanan ta so ta turje amma ta kafe ta da manyan idanunta tana kallon ta. Ni da kika tursasawa, kika lanƙwasa ni dole, kika wajabta min aikata abin da na daɗe da haramtawa kaina shi, banda baki da ikon bijire ni bani da ikon bijire miki sai ke. Ba haka ba ne Sisi, amarya daban take kuma komai nata ya kamata ya fita daban. Kai ta shiga girgizawa, ƙwalla ta tarar mata tana shirin zubowa. Banda wannan amaryar, amaryar da ke shirin auren mijin ‘yar uwarta. Da sauri ita ma ta shiga kaɗa mata kai. A'a, kada mu yi haka da ke Raihana. Aure zaki kamar kowace mace, namiji zaki aura kamar kowane namiji. Kada ki kuma ɗaga wannan maganar, na gaya miki. Kaya na amsa, zan kuma yi amfani da su don faranta ran Sisina, ta faɗa tana kama hannuwanta. Kai Raihanan ta kaɗa tana fidda murmushin yaƙe.
Yayin da Rumanan ta mayar mata da martani. Ƙyameme ta kowanne dinner party ko walima, don ta ɓangaren ƙawaye babu ɗaya da ta gayyata. Tilas Rumanan ta zuba mata idanu. Daga kamu babu abin da suka daɗa sai yini da ɗaurin aure. Ranar Juma'a aka ɗaura auren kamar yadda aka ɗaura na Rumana ƙarfe 11 na rana. Alƙawarin Ubangiji ya tabbata. Rayyan ya zama miji ga Raihana. Tana zaune gefen gado wanda tunda ta shirya take zaune kai kamar mutum mutumi, ta kasa motsawa. Sanye take cikin wani Swiss voile ɗan gaske peach colour wanda ya sha aikin sequin. Ta yi kyau ƙwarai, kwalliyar da aka mata ta karɓe ta. Sai dai sam hankalinta baya wajen, saboda tunda Rumana ta fita bata sake ganin ta ba har aka kammala ɗaura auren. Idanu take rarrabawa ko za ta hango ta, amma ba ita. Islaha ce ta shigo ɗakin cikin wata gawun ta yara baƙa, adon baƙi aka yi mata, wanda ya sake ƙawata yarinyar kamar ka sace ta. Hannu Raihana ta ɗago mata tana sakar mata murmushi. Direct yarinyar ta yi gunta da tsallanta tana faɗin, "Ke nake nema mamma, ki bani chocolate." Saman cinyarta ta tsora ta tana faɗin, "Zan baki kuwa, amma sai kin ga inda momin ki take." Ta ɗan ɓata fuska. "Ni ba zan raka ki ba bayan corona ta yi wai za ta yi wanka." Zaro ido Raihana ta yi. "Wa ya gaya miki ana fushi da momi? Babu kyau ki ce kin daina ko?" Akwai ta da jin magana, haka suka hora ta. Take ta gyaɗa kai tare da faɗin, "Na daina." "Da kyau, ahsanti ya ibnati. Yanzu zaki raka ni inda take?" Kai ta sake ɗaga mata, ta sauke ta daga saman cinyar tata, ta ɗauki mayafinta sikirin ta lulluɓa. Umaima cousin ɗinta da ke gefe tana kwalliya ta dube ta cikin tsokana. "Ina kuma zuwa amarya?" Bata waiwayo ba ta ce, "Ina zuwa." Ta kama hannun Islaha suka fice. Sashen Rayyan na da wanda ke cikin gidan har yanzu akwai komai a cikin furniture. Ta ga sun durfafa, sai Islahan ta ja tunga ta tsaya tana faɗin, "Tana nan. Ni mamma ki ban chocolate ɗin, za ni gun su Nasrin." Murmushi ta ta saki hannun nata sannan ta ce, "Ki je ɗaki gun Anti Umaima. Wannan mai yin kwalliyar, ki ce ta buɗe jakata ta baku chocolate." Da sauri ta juya tana tsalle ta wuce. Raihanan ta bi ta kallo tana murmushi, tana son yarinyar, komai naci irin na sisinta. Ta girgiza kai ta nufi sashen. A hankali ta tura ƙofar falon wanda ga zatonta babu kowa, shi ya sanya ba ta sallama ba. Suna tsaye su biyun, tana kwance a jikinsa, kansa bisa kafaɗar fuskarta. Sanye yake da shadda fara ƙal 'yar ubansu, rigar 'yar ciki da wando da babbar riga, sai dai kansa ba hula, wanda hakan ya bayyana haɗaɗɗiyar kwantacciyar sumarsa irin ta buzaye da ta sha gyara. Tishu ne riƙe a hannunsa yana goge mata fuska, da alama hawaye take. "Me ban gaya miki ba tun ba yanzu ba?" ta ji yana faɗa. Gabanta ya faɗi har sai da ta rintsa idanu. Kuka sisinta take. Da sauri ta ƙarasa inda suke tsayen ba tare da ta yi sallama ba don ta mance. "Kin ga irin ta ko Rumana? Kin ga irin ta ko?" Ta faɗa tana dafa kafaɗar ta, muryar tana rawa. Da sauri ta ɗaga kanta tana duban Raihana. "Dan me yasa za ku cutar da kanki? Me yasa Rumana kika dage bayan na daɗe da sadaukar miki? Na daɗe da cire shi daga rayuwata. Bana muradin zama inuwa guda da shi. Yanzu me kika yi wa rayuwarki adalci?" Sai ta saki Rayyan ɗin ta kama hannuwanta. "Ban fahimci me yake cewa ba, me ya faru?" "Kuka fa sisi na kike, kukan da kowace mace ke kasa daurewa sai ta yi shi kan mijinta da take so a irin wannan ranar." Kai ta kaɗa tana shirin yin magana, Rayyan ɗin ya riga ta, wanda tun sanda ta furta ba ta muradin zama da shi ya hasala. "Hey malama, ya ishe mu soki burutsunki, get out." Sai ta ɗaga idanunta tana duban sa. "Baka da bakin magana Rayyan, komai ya faru da mu kai ne sila, kai ne tushe mafari." Sai ya zuba mata idonsa da ya ɗan sauya launi saboda ɓacin rai. Abubuwa da yawa ke sukar zuciyarsa. Ya soke hannayensa cikin aljihunsa yana ci gaba da duban ta, kana ya sake taku ya kuma matsowa inda suke. "Kina mai da kanki wata tsiya fiye da kima Raihana. Me zai faru idan Rayyan ya rabu da ke? Me kike tsammani eh?" Kafaɗa ta ɗaga ita ma cikin ɓacin rai. "Muradin Raihana dama kenan. Okay, to." Kiran sunansa da Rumana ta yi da ƙarfi ya mai da hankalinsa kanta. Ƙwalla take fitarwa sai kawai ta finciki hannun Raihana suka shige bedroom ɗin falon, ta mai da makulli ta rufe, ta sami gefen gado ta zauna tana kallon ta. Ita ma gefen ta ta samu kawai ta zauna ɗin. Aƙalla mintuna kusan 10 kafin Rumana ta buɗe baki ta fara magana cikin masifa. "Mijinki Raihana kike wa haka? Kin san zunubin da kike ɗiba? Waye ya gaya miki ma kuka nake? Kaina ke ciwo, zazzaɓi ya saukar man. Na sha magani na kwanta. Ki iya bakin ki, ki san me zaki gaya wa mijinki. Haka za ku sana tsakiya cikin gidan kuna masifa? To ba zai yiwu ba. Kuma matuƙar kina so na huce, ki je ki ba wa yaran yan haƙuri." Daga haka ta miƙe ta hau shiryawa ba tare da ta sake tanka mata ba. Ji take ko haushi mai Rumana za ta ji ba za ta iya bashi haƙuri ba, saboda haka ta yi hayyewarta gadon ɗakin ta yi kwanciyarta tana sauke ajiyar zuciya cikin ɓacin rai. Ya raba ta da kowa. Kowa shi ya.
Yake bawo gaskiya, Sisin tata ma 'yar bayan shi ce, ita mai miji komai ta ce ba za a ɓata masa rai ba, ɓacin rai kuwa su suka siye shi, ta faɗi ita kaɗai a zuciyarta tana masifarta. Bayan shuɗewar wasu awanni, bayan ta yi wa 'yan rakiyar Raihana rakiya ɓangaren ta, ta wuce don ta sallami baƙinta, sai da ta tabbatar ta sallami kowa sannan ta shiga kintsa ɓangaren nata, kasancewar ba wani ɓaci yayi mai yawa ba don taron kusan duk gidan Abba Yusuf aka yi shi. Wanka ta yi wa Islaha da ke faman gyangyaɗi, ta soya mata kayan bacci ta kwantar da ita, sannan ita ma ta shiga ta sake nata wankan. A kasalance take shiryawa gaban madubi, wanda hakan ya ɗauke ta mintuna masu tsawo bata kammala ba. Tana gaban durowar tana fidda kayan da za ta sanya ta didirin mota, ta ajiye kayan, ta yaye labulanta ta leƙa. Motar Rayyan ce ke shigowa ita kaɗai, sai ta saki labulen ta koma ta hau shiryawa a gaggauce. Inda suka fita suka bar ta bata ko sake motsawa daga gurin ba. Bata motsa ba sai da ta ji shigowar mota gidan, ta miƙe sannu a hankali har ta isa ainihin ƙofar falon ta tura ta, sannan ta murza makullin da ta gani jiki ta kulle. Bata cire kin ɗin ba, ta bar shi a jiki. Kai tsaye ta wuce ɗaya daga cikin bedroom ɗin da aka fara shigar da ita, ta faɗa saman gadonta tana ci gaba da matsar hawaye. Kafin ya kai ga shigowa har ya kammala shiryawa, a falo suka yi kacibis da shi yana shigowa hannayensa ɗauke da ledoji. Ya yi kyau abinsa cikin yadin kufta ruwan bula wanda ya sha aikin sarauta a jikinsa. Yadda yake mai kyau haka komai nashi yake, daddaɗan ƙamshi ke tashi a jikinsa. Ta ɗan zuba masa ido sai ta ga kamar yau ɗin an ƙara masa kyau. Wani abu ya taso mata, ta yi hanzarin danne shi. Murmushi ya sakar mata lokacin da take ƙoƙarin amsar ledojin hannunsa ta zube su saman tebul. Ya sanya hannunsa ya janyo ta jikinsa ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya a hankali ya ce, "I missed you, my angel. Yaushe rabon da na ji ɗuminki? Haka kawai kin hana mana zama." Boyayyar ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, "Cikon farin cikin ka nake nema mana. Ai babu komai dan na sarayar mana da wani ɗan ƙanƙanin lokaci namu." Yatsansa ya ɗora saman lips ɗinta kana daga bisani ya sauke. "Ina Islaha?" "Ta yi barci. Mu je kai ma ka yi wanka don na san a gajiye kake." Ta faɗa tana miƙewa daga jikinsa. Babu musu ya bi bayan ta har cikin ɗakin ta, anan ta haɗa masa ruwan wanka, sai wani narke mata yake yaƙi yin komai shi ɗaya, ita kuma ta biye masa har ya shirya. Ta zaɓi wasu kaya cikin durowa ɗinta ta miƙa masa. Lallausan yadi ne mai azabar kyau da aka tsara wa ɗinki mai kyau, sai bi ta da kallo yana neman ƙarin bayani. "Su za ka sanya ka je gun amaryarka da su." Tsaki ya saki sannan ya wurga mata harara, ya miƙe ya zari jallabiya ɗaya cikin irin kayansa da yake bari cikin ɗakin tezura. "Ni ban san ma baki sona ba sai yau, Rumana." Murmushin yaƙi kawai ta saki, wato bai san waye shi cikin zuciyarta ba shi ya kai shi gangancin furta haka. Yayi maganar ne yana zura slippers a ƙafarsa zai fice daga ɗakin. Da sauri ta sha gabansa, idanunta cikin nasa. "Kana so ka ci min ni ba kowa bace kawai gurin ka Rayyan?" Ta faɗa a shagwaɓe idanunta na tara ƙwalla. Hannunta ya riƙe don bai son kukanta don bata cancance shi ba. "Shikenan, ɗauko min in saka in dai kaya ne." Ita ta dinga ware masa tana miƙa masa yana sakawa har ya kammala. Wani kyau ta ga ya sake mata har ta tsaya kallon sa. Yatsansa ya saka saitin idanunta kamar zai tsole mata ido. Haka ne ya sanya ta sakin murmushi tana faɗin, "You are the best husband in the world." Sai ta faɗa jikinsa ya rungume ta tsam. Hawayen da ta so ɓoyewa suka gaza ɓoyuwa, da sauri ta hau sharewa don kada ya gani, jin yana niyyar ɗago ta daga jikinsa. Idanu ya zuba mata yana kallon ta, ta ƙwaƙalo murmushi tana cewa, "Mu je yaran na raka ka, kada Sisi ta gaji da jira." Tsam ya haɗe ran shi tare da girgiza kai. "Babu inda zan je, kuma kada kice zaki tursasa ni wallahi." Ya sake ta ya wuce falon. Ya faɗa haka ne don ita ɗin ya gama karantar ta tun da ɗazun da ya shigo. Kanta ta sake ƙarfafa wa gwiwa ta iske shi zaune a falo, hannun shi ɗauke da remote yana jujjuya tashoshin tibin. Gefensa ta zauna ta fara zuba masa ƙorafi da mita har sai da ya gaji. "Tun da kin matsa, je ki kirawo ta ku zo nan tare." "Amma ai ba haka ake yi ba, kai ya kamata ka je ba." Shh, ya faɗa yana ɗora yatsansa saman leɓensa. "Idan hakan bai muku ba to ku ƙyale ni na ji da gajiyar da ke damuna." Ganin yadda ya ɗinke fuska tsaf ya sanya ta miƙewa ta nufi sashen Raihana. Ta daɗe tana buga ƙofar sai dai ko motsin mutum bata ji ba balle ta saka ran za a buɗe, har ta gaji ta soma da kiran sunanta amma shiru kake ji. Tsoro ya ɗan shige ta, ko wani abu ne ya samu Raihana. Da sauri ta juya ta kuma ɓangaren nata ta gaya masa. Baki ta ga ya taɓe ya janyo ta jikinsa ya hau buɗe ledojin da ya shigo da su masu ɗauke da gasasshun kaji a ciki da fresh milk, ya ciro tsokar ya tura mata a baki. Sai ta saki baki tana duban sa. Bayan ta haɗiye wadda ya tura mata ta ce, "Amma yaran yan baka jin me na ce? Na ji ina ta bugu ba alamar da mutum a ciki." "To me kike so na yi?"
So kike in je in ɓalle ƙofar? A'a, amma aƙalla ai tunda kana da maƙullan, ka je ka ɗauko mu buɗe maga lafiya. Shiru yayi mata ba tare da ya tanka mata ba, ya ci gaba da zare tsokar yana bata, shi ma yana ci. Sai da suka kammala ta ga yana shirin shigewa bedroom ɗin ta, yasa ta dube shi. Ina kuma za ka haka? A irin wannan lokacin me ya kamata na yi? Bacci ko? Eh, za ka yi, amma ba a nan ɗakin ba. Ko ka manta daren yau waye kai? Ke kika sani tunda ke kika ƙulla abinki. Ta fuskanci da gaske ke yau drama suke so lallai a tada cikin gidan daga shi har Raihana. Saboda haka ta yi wuf ta shige ɗakin, ta saka makulli, ta zare shi, ta jefa saman madubin ta, kana ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Allah ya ba mu alkhairi. Daɗin abin da ni ma ina da nawa ɗakin ai," ta ji ya faɗa. Ta makullin take leƙensa, yana zaune abinsa saman kujera, ya sanya TV gaba. Tun tana leƙensa har barci ya fara rinjayarsa, ta kasa tashi saboda tsabar gajiya. Gab da asuba Rumana ta farka firgigit, gabanta na bugawa, sai kuma da ta kamar a jikin mutum. Rayan ne ke rungume da ita yana baccin sa hankalinsa kwance. Babu shakka makullinsa Safaya ya je ya ɗauko ya buɗe ɗakin ya shigo bayan ta yi bacci. Sai ta hau ture shi, wanda hakan ya sanya shi farkawa. Sai ya sake janyo ta jikinsa, idanunsa lumshe da alama baccin bai ishe shi ba, cikin muryar barci yake raɗa mata wata magana. Lakwas ta yi bata sake motsi ba, cikin ƙanƙanin lokaci baccin ya sake awon gaba da su saboda gajiyar da ke jikinsu. Ita ta sake riga shi tashi lokacin 6 saura, salati ta saka tana ƙoƙarin sauka daga gadon, idanunta suka sake faɗawa kansa. Fuskar nan ta yi wani kyau, ta ɗan zuba masa ido tana jin ƙaunarsa na sake ratsa ta. Sai kuma ta tuna abin da suka yi, ya kwaso kwanan Raihana ne fa ya kawo mata. Har suka idar da jam'in sallar da suka yi, fuskar ta na a haɗa tsaf, ta ƙi koda kallon sa. Shi ma ya san ko yayi magana ƙorafin da za su masa, hakan ya sanya bai ce mata komai ba. Hakanan ita ma bata ce mishi uffan ba, tunda ya riga da ya san abin da ya aikata ɗin. Daga nan miƙewa ta ta sake gyara ɓangaren nata, sannan ta zarce kicin ta shirya breakfast cikin wasu sabbin warmers ta zuba musu, sannan ta ware wani daban ta zuba wa Raihana, sannan ta wuce toilet don yin wanka. Can ta tarar da shi ya haɗa ruwa cikin bathtub yana kwance ciki, ya ɗaga kai ya kalle ta, sai ta juya za ta fita. Ya sanya hannu ya finciko ta ta faɗo cikin ruwa. Za ta yi magana ya haɗe bakin su guri guda ya hana ta cewa komai. Tare suka yi wankan suka fito, duk wani ɗaure fuskar ta sai da ya sanya ta dariya har da ƙyaƙyatawa. Ya riga da ya san kan kayansa, Rayyan ba baya ba ne wajen sanin kan soyayya. Tare suka gama shiryawa har lokacin Islaha na ta barcinta, ya sake komawa gadon yana duban ta idanunsa a lumshe. Ba za ka karya ba ne? 11 fa ta kusa. Bacci bai ishe ni ba madam, a bar ni na ƙara. It's okay, ta ce masa ba tare da ta matsa ba ta fita. Dan ta san yau me ta ƙulla musu duka shi da Raihana sai ta yayi maganin su. Kicin ta shiga ta haɗa kayan breakfast ɗin cikin kwando ta nufi sashen Raihana. Bugu biyu kawai ta yi aka buɗe. Raihanan ce cikin shigar shadda orange, doguwar riga wadda aka yi wa adon stonework da lemon green, kanta yana da siririn mayafi lemon green, duk da ba wata make up ta yi ba kamar Rumana, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Murmushi ta sakarwa Rumanan duk da ita ma tana son maida mata martani, amma ta dake ta haɗe rai saboda son nuna mata laifin da ta yi. Ta raɓe ta ta wuce kan dining ta je ta ajiye kayan, sannan ta dawo falon. Yanzu nake shirin zuwa gaida Sisina. Harara ta ɓalla mata, gaskiya ne, dan kin zo gaida ni ma ba burge ni zaki ba. Ta sake haɗa rai sosai tana duban ta. Raihana, ban yi zaton haka daga gare ki ba. Me kike tunanin kin aikata jiya? Sai ka ce wata yarinyar ƙauye ko wadda ba ta yi karatu ba. To idan ma saboda ni kika yi baki burge ni ba wallahi ko kaɗan. Da sauri ta ƙaraso gaban Rumanan tana kama hannunta. Haba Sisi, Sisin ki ce fa. Katse ta sai ta hanyar cewa ba ruwana da wata Sisi, farin cikin mijina kaɗai na sani. Ƙwalla ta tare idanun Raihana. Tun yanzu ya Rayyan ya shiga tsakanin ƙaunar mai kenan. Wani tausayin Raihanan ya kama Rumana. Ta sani da cewa dukkansu suna ƙaunar juna, kawai dukkansu suna hakan ne don ƙoƙarin faranta mata. Ita kuma tana jin za ta yi duk mai yiwuwa don ba wa kowa haƙƙi da farin ciki gwargwadon iyawarta. Sake dakewa ta sannan ta ce, babu ruwan mijina, bai shiga tsakaninmu ba, ke kike san raba tsakanin ɗaya da biyu. Ina so na ga Sisina tana rayuwa irin ta cikakkiyar matar aure cikin gidan mijinta. Ina so na ga Rayyan ya rasa gane wadda tafi iya kula da sansa tsakaninmu. Ina son na ga Sisina ta zama cikakkiyar matar aure kamar kowace mace. Cikin gidan Rumana ‘'yar uwata tare da mijinta? Raihana ta tambaye ta tana buɗe idanuwanta kan Rumana. Kai ta gyaɗa cike da tabbatarwa. Eh, idan kuma kika ƙi, ban taɓa kai karar ki ba tun da muke.
Amma wannan karan zan kai ƙarar ki gaban Hajiya Kwalo, gaban Hajiya Babba, kai har gaban Abba da Daɗi ma. Na rantse kuma tsaf zan aikata hakan, kar ki ɗauka da wasa nake. Saboda haka ki shirya, da kai zaki amsa sunan ki na amarya kuma matar gida. Bata kai ga furta komai ba muryar Islaha ta cika wadon kunnensu tana kiran Rumana. Ta shigo falon sanye da kayan barci tana haki na gudun da ta yi. Tetris tana duban Raihana, sai kuma ta kwasa da gudu ta gurinta. Duk da yanayin da take ciki hakan bai hana ta tafe yarinyar ba, fuskar ta ƙunshe da murmushi, tana bala'in son yarinyar. Tana jin ta kamar Rumana. "Mamma, a gidanmu yau kika kwana?" Kai ta gyaɗa mata tana murmushi tare da shafa gashin kanta. "Ita ma ta dawo gidanku, ta zama 'yar gidanku," in ji Rumana. "Ye!" Islahan ta faɗa cikin murna. "Amma ki ce mata ta so daɗin ki, kin ji?" Sai ta duba Raihana ta kwaɓe fuska. "Mommy, ba kya son daɗi na? Daɗi na na da kirki fa mamma. Zai dinga siya mana chocolate da ice cream yana kai mu yawo. Dan Allah ki ci kina son daɗi na." Hararar Rumana Raihana ta yi irin hararar zaki haɗu da ni. Haɗa ni zaki da ɗiyata kenan. Ina son daɗin Islaha. Dariya yarinyar ta sake tare da yi wa Raihana kiss a kuma tana cewa, "Zan gaya wa daɗi, na san zai sai miki chocolate." Tare suka yi breakfast dukansu, sannan Rumana ta fice ta bar su nan ɗin don duba ko Rayyan ɗin ya tashi. Sosai Raihana ta dinga biye wa Islaha, sai ta ji damuwar ta cikin kaso 100 babu 50, sai fargaba da take shiga duk sanda ta tuna maganar su da Rumana. Ta san tsaf za ta iya gaya wa mutanen da ta lissafo ɗin kuwa, ta san kuwa in dai hakan ta faru kashinta ya bushe, don babu mai ganin laifin Rayyan cikin su. Sai nata laifin ma. Me ya kamata ta yi? Ita ta yi wa Islahan wanka, ta shirya ta tsaf tare da yi mata kwalliya. Yarinyar ta yi kyau kamar ta da mamanta ta sake fitowa. Ta samu baƙi ba laifi wanda suka kai ta har wajen la'asar sannan suka tsagaita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku biyo mu a shiri na gaba don jin wace tsiya Rumana ta shirya wa Raihana da Rayyan a daren yau ɗin.